Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kunamar bindigar wani ɗan sanda ta sibice a sakamakon gargadar da motarsu ta shiga a yankin Kurna da ke nan Kano. Lamarin da ya sa aka garzaya da shi asibiti cikin jini. Lalacewar titunan Kano na ci gabar jan hankalin al'ummar jihar har ta kai mutane sun fara yi wa kansu ƙiyamar laili. A hannun malami biri ke gaɗa, idan har ya shiga hannun bama guje sai kuka. Yau ne ake sa ran gabatar da matashin ɗan 'yar dubu a gaban kotu domin dai ya girbe abin da ya shuka. Hausawa kan ce gudun da babu nasara kwanciya ta fi shi. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a nan Kano ta yi watsi da ƙarar mawaƙin nan da ya ɓatanci ga ma'aiki, inda kotun ta ce hukuncinsa bai saba da kundin tsarin mulkin ƙasa ba. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ce Laraba. Wasiƙar ce ma za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Wannan masu salon magana kan ce kashi a kallo. Yau za mu faro shirin ne da a halin da galiban titunan Kano ke ciki na lalacewa da kwararrabewa. Tun daga Kurna Rijiyar Lemo har zuwa Lagos Street, ka dubi titin Civic Center kusa da tashar jirgi, ka ɗauko ka dawo titin Audu Bako, za ka iske manya-manyan ramuka a titunan, abin babu kyan gani. Idan ka ɗauko ka dawo titin Court Road kuma tun daga farkonsa a ramuka ne jingim har zuwa ƙarshe. Dubi shataletalen da ke ƙofar makarantar koyon jinya da ke jikin asibitin koyarwa na Malami na Kano, shi ma ya lalace ya kwararrabe. Babu kulawa, balle kuma ka yi gaba zuwa hanyar Darmanawa wanda ya miƙa ya yi har zuwa Na'ibawa. Titi ne mai kyau da ke rage cinkoson da ke kan titin zuwa Zaria, amma shi ma ya lalace ya kwararrabe babu kyan gani. Idan kuwa aka shiga can yankin Brigade, da yawan tituna sun lalace, balle ka ratsa zuwa hanyar Gayawa ko irin su unguwar Daɓai da sauransu. Titunan sun lalace babu ma idan an yi ruwan sama. Cika titunan yake saboda kwararrabewa da kuma rashin isassun magudanun ruwa a titunan. Da yawan mutane dai na yin martani dangane da wannan hali da titunan Kanan suka shiga. Cikin masu martanin har da hadimin shugaban ƙasa Honorable Bashir Ahmad, wanda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Yana mai cewar da fatan sabon gwamna da zai zo a shekarar 2023 zai fi mai da hankali wajen gyara da gina sabbin hanyoyi a Kano. Ya ƙara da cewar duk da cewa birnin Kano yana da taswirar hanyoyin shige da fice, amma kusan waɗannan hanyoyi a yanzu sun shiga mummunan yanayi, musamman a irin wannan lokaci na damuna. Da dama irin waɗannan hanyoyi ko biyuwa ba sa yi idan an yi ruwan sama. A lafazin Honorable Bashir Ahmad, hadimin shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu ji daga bakin shugaban hukumar gyara titunan Kano wato Karma da kuma kwamishinan ayyuka da gidaje don jin ina aka samu lam'a haka. To daga batun lalacewar titunan Kano kuma sai batun wani tsautsayi da ya ritsa da wani ɗan sanda akan hanyar su ta gabatar da aiki akan titin Kurna Rijiyar Lemo, inda bindigar da ke hannunsa ta sibice, alburushin kuma ya same shi. Haka dai abokan aiki suka yi gaggawar ɗaukarsa zuwa asibiti. Shaidun gani da ido sun shaida wa Inda Ranka cewar 'yan sandan na bakin aikinsu ne riƙe da bindigoginsu, inda bindigar guda daga ciki ta sibice ta kuma samu shi mai bindigar. Mu'awiya Sani Sagir yana daga cikin waɗanda wannan tsautsayi ya faru akan idanunsu. Ya mana ƙarin haske kan yadda al'amarin ya faru. Yana mai cewa yanzu haka harsashin bindigar ya fasa kwiɓin cikin wannan ɗan sanda, kuma an ɗauke shi zuwa asibiti cikin wani yanayi na ƙila wakala.
Muna nan tsaye sai direban shi motar 'yan sandan ya tafi zai yi fakin. So ka san titin Kurnar Asabe daga nan har zuwa Multara babu shoulder, duk ƙasa aka zuba. Ya sauka da ƙafa ɗaya ta motar 'yan sandan zai yi fakin. So ka san ƙasar duk ta zaizaye, kwazazzabo ne a wurin. Sai motar ta shiga cikin kwazazzabo, irin gurum gurum ɗin nan da za ta yi. To ɗan sanda yana bayan motar da bindiga a hannun shi, kawai sai ji muka yi tas, bindiga ta tashi. Muna waigowa kawai muka ga bindigar ce ta harbi ɗan sandan da yake riƙe da bindigar, sakamakon wannan kwazazzabar rashin shoulder ɗin da Kurna take fama da shi. Kawai ɗan sandan kunama ta tashi ta harbe shi. Wallahi kawai sai ganin shi muka ya faɗi, sauran 'yan sandan sun fito a ruɗe sun rikice, dan bindigar ma ta kusan faɗuwa tunda ta harbe shi ya sake ta.
Mun so jin ƙarin haske daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Amma kasancewar yana wani mitin na gaggawa har zuwa wannan lokaci bai samu dawo mana da amsar bayanin da muka yi masa ba. Wala Allah ko sai a shirinmu na gaba. Shi kuma wannan ɗan sanda Allah ya sauke ya sa kafara ne.
To daga batun wannan tsautsayi da 'yan sanda suka gamu da shi kuma sai batun kamun kazar kuku da 'yan karota suka yi wa wasu matasa masu yi wa fasinjojin a daidaita sausi baran na bayyan wayoyinsu. Wakilinmu Yusuf Bala Dalla yana da ci gaban bayanin.
Bayan da hukumar Karotan ta samu cafke waɗannan matasa, sun bayyana mata cewa sun shafe kusan shekara guda suna aikata wannan saƙa a mugun zare, ta yadda suke ɗaukar fasinjoji a wani baburin adaidaita sahu mai lamba KYW 291, wanda kuma idan suka ɗauke su suke musu ƙwacen wayoyi. Matasan dai sun haɗar da Aminu Musa da Ibrahim Rigasa a can jihar Kaduna, sai kuma Aminu Isa da Usman Rimin Kiɗe da kuma Usman Sani Gwaram daga jihar Jigawa. Har ma mutumin da suka tsawace masa waya da suna Malam Shitu Umar Birnin Kudu ya bayyana yadda suka aikata masa saƙa a mugun zare.
Na tare mashin, sai na ga mutum biyu ne, sai ni na uku shine na tsaya na hau. Na ce musu za su Kano Gesin, suka ce in hau. Kusa da ni akwai jaka a wurinsa da waya ta, ni kuma a aljihuna. Iya ta ƙoƙarin ya cire wayar, ban sani ba. A ya cire wayar, muna zuwa rawun ɗin nan na farkon nan, ce da direban ba nan zaka ba ta nan zaka shiga da mu ba. Shikenan, sai ce to shikenan. Sai tsallaka, da ya tsallaka sai ya ce muna tsaya, sai ce malam sai dai ka tsallaka ka je ka hau wani mashin din don zan shiga da su tana. Ina sa kafata a ƙasa suna fita a guje. Shine to ina fita ni kuma sai na ga ba waya. Maza sai na ɗauki mai mashin, wani na tsaye a guje, na ce masa da Allah masu mashin suka sauke ni sun cire min waya.
Shi ma dai guda daga cikin waɗanda ake zargi ya bayyana wa hukumar Karota yadda suke yin kwanta-kwanta wajen raba mutum da wayarsa idan sun ɗauke shi a wannan babur na adaidaita sahu.
Waya ce mu aka same mu da ita ta wancan mutumin. Aljihu take muka ɗauka. Cikin adaidaita sahu ne muka ɗaukan mai waya a gaban aljihu.
Hukumar ta Karota ƙarƙashin shugabanta Honorable Baffa Babba da Gundi ya ce za su ci gaba da sanya ido akan irin waɗannan ɓata gari domin sanya kafar wando ɗaya tsala da su.
To dama rana dubu ta ɓarawo, rana guda kuma tak aka ce ita ce ta mai kaya, Allah ya kiyashe mu. Can kuwa daga yankin ɗan bare wani sojan gona aka cafke wanda ake zargin ma ɗan ta'adda ne. Al'ummar yankin ne suka bayyana cewar wannan matashi yakan yi shawagi a yankin na ɗanbare a wasu lokutan ma da kayan sojoji a jikinsa, inda yake cewar shi kyaftin ne na soja. Idan aka samu akasi ma wani lokacin har bindiga yake ɗaukowa yana harbi. Sai dai al'ummar yankin sun kaɗi matuƙa da ayyukan wannan kyaftin, inda suka sanarwa da kwamandan sojojin barikin Janguza. Shi kuma ya aiko da sojoji cikin farin kaya don a gano ainihin ma shi wannan mutum soja ne. A lokacin da sojojin suka zo sun iske baya nan, sai dai amma ya bayar da motarsa ana wankewa a wani gidan wankin mota. A ƙarshe dai aka bi sawunsa har zuwa cikin wani otal inda ya fake. Kuma an gano ashe dai ba soja ba ne, an kuma same shi da bindiga samfurin AK-47 da alburusai da dama da kayan sojoji. Tuna kuma sojojin suka yi awon gaba da shi domin a ci gaba da tsananta bincike, kamar yadda wanda ga yankin ya shaida wa filin Inda Ranka.
Jiya cikin hukuncin Allah suka zo aka kama shi, ke ba soja ba ne, yana amfani da kayan soji, ya ce shi captain ne. Saboda haka a yanzu haka yana wajen sojoji kuma sun tabbatar mana cewa kawai dan ta'adda ne.
Za mu bibiyi sakamakon bincike akan wannan sojan gona don jin yadda aka haihu a ragaya. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A bana ma kamar kowane lokacin dogon hutu, cibiyar koyar da sana'o'in fasahar ɗinke-ɗinke ta Salfat ta shirya bonanzar koya wa mata ɗinke-ɗinke daban-daban waɗanda suka haɗa da zannuwan gado da kayan yara da sauran kayayyakin ƙawa na mata irin su tumtum da sauransu. Dama dai wannan cibiya ta Salfat ta saba gabatar da irin wannan garaɓasa ga mata domin horar da su da ba su damar dogaro da kai. Kuma wannan horo na koyar da sana'o'i kyauta ne, illa dai duk mai sha'awar shiga za ta sayi fom akan ₦3,000. Domin neman ƙarin bayani ga matan da ke sha'awar cin gajiyar wannan bonanza, suna iya zuwa cibiyar da ke Goron Dutse, layin gidan marigayi na Baba Badamasi, ko a kira lambar waya 07065671999 ko kuma 08131669666. Yanzu kuwa sai kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Kano, inda ta fatattaki ƙarar da mawaƙin nan Aminu Sharif Yahaya ya ɗaukaka gabanta. Yana neman a sauya masa shari'ar da babbar kotun jiha ta masa bisa laifin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yayin zartar da hukuncin, Justice Ma'az Lamido ya ce dokar shari'a Penal Code ta jihar Kano tana nan daram kuma bata saba da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ba. Ya ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa kowace jiha damar yin dokokinta ta hanyar majalisunta na dokoki.
Babbar kotun shari'ar Musulunci a Kano ce dai ta zartarwa da Sharif Yahaya hukuncin kisa bisa samun sa da laifin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda shi kuma ya ɗaukaka ƙara yana ƙalubalantar wancan hukuncin. Dama dai kundin shari'ar Musulunci da aka ɗabbaga a jihar Kano ya yi tanadin hukuncin kisa ne kan duk wanda aka samu da aikata saɓo, musamman ma yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu. Da wannan kuma sai kotun shari'ar Musulunci da ke PRP, inda aka yi dakon kawo matashin nan 'yar dubu da aka saki faifan bidiyon sa ya je har makabarta yana kwakwalawa wata mamaciya a shari'a. Ga dai ƙarin bayani da ma wasu labaran na kotu tare da Aminu Abdu Baka Noma.
Manema labarai ne suka cirko-cirko a wannan kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, inda ake sa ran kawo matashin da ake zargi da yin wannan ɗanyen aiki. Amma rashin kammaluwar takardar tuhumar ya sa ba a gurfanar da shi ba, amma kowane lokaci daga yau za a iya gurfanar da shi.
Kotu.
Daga dai wannan kotun aka sake gurfanar da Umar Muhammad bisa tume-tume, ciki kuwa har da sojan gona wanda ake zargi yana amfani da kayan fasakori, inda yake cewa shi kwastam ne yake karɓe kayayyakin 'yan kasuwa. A zaman da ya gabata, lauyan ya roƙi kotu da ba shi belinsa, amma kotu ta sanya yau domin martanin masu gabatar da ƙara, inda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya yi suka ya kuma kawo hujjoji a doka, inda ya kawo sashen 172 ACJL A, B, C, D, E cikin baka, inda ya bayyana kotu cewar saka shi a hannun beli zai iya kawo tasgaro a shari'ar. A nan ne lauyansa barista Magaji Dahiru ya bayyana kotu cewar mai gabatar da ƙara ba shi da ikon hana ba da beli, har ya kafa hujja da sashen 175 na ACJL, ya kuma ce ba da beli ganin damar kotu ce. Daga ƙarshe kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar domin faɗar ra'ayinta na neman ba da belin, ta kuma sanya ranar 16 ga watan 9 domin sake gabatar da shi.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistiri mai lamba 29 ƙarshen jagorancin mai shari'a Talatu Makama aka gurfanar da wani mutum mai suna Sama'ila Garba bisa tuhumar zamba cikin aminci da cuta, inda ake zargin sa da karɓar miliyoyin kuɗaɗen mutane yana cewa zai kawo musu siminti. Mai gabatar da ƙara barista Gazzali Mai Garbici ya roƙi kotu da karanto wanda ake tuhuma, inda jami'in kotu Ibrahim Koya ya karanto masa amma ya musanta. Ana da zargin sa da karɓar kuɗaɗen mutane waɗanda suka haɗar da Umar Bala, inda ya karɓi kuɗinsa har naira miliyan 14, da Salu Isa mai naira miliyan 21, da Abdullahi Aliyu mai naira miliyan 25, da Sabi Ɗayebu mai naira miliyan 1,150,000, da Bashir Bello mai naira 555,000, da Aminu Lawan Suleiman Dukawiya mai naira miliyan 4,600,000, da kuma Baraka Suleiman mai naira miliyan 1,100,000. Bayan musantawar tasa, mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta ba su wata rana domin su gabatar da shaidunsu. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To an gaishe ka Baka Noma, ko da ke damunar bana an ce kana yi. A nan kuma wani kwastoma ne ya shiga wani banki ɗauke da bindiga ƙirar AK-47, inda yake barazanar harbe kowa a cikin bankin. Matuƙar kowa bai tsaya ba, an ƙirga kuɗinsa da ya ajiye asusunsa an bashi. Ga dai ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudu.
Mutumin mai suna Hassan Alshek Hussein ya shiga bankin ne hannunsa ɗauke da bindiga ƙirar AK-47, fuskar samurtuk, yana huci tare da ikirarin cewa matuƙar ba a bashi kuɗinsa ba, to fala shakka sai ya bindige kowane ma'aikaci da ke cikin wannan banki, in ya so daga baya sai ya ƙone kansa, in an je can lahira a tantance. Shi dai Hassan ya ɗauki wannan mataki ne a dalilin je ka dawo da ma'aikatan bankin suke masa a lokacin da yake buƙatar cire kuɗinsa daga cikin asusun bankin, waɗanda suka kai zunzurutun dala Amurka miliyan 200. Inda Hassan ya ƙara da cewa mahaifinsa ne a kwance a asibiti rai kwakwai mutu kwakwai, don haka yake da buƙatar fitar da kuɗin domin ceto ran mahaifin nasa. Sai dai bankin a maimakon su lale masa kuɗinsa su bashi a hannu baki alaikum, sai suka shiga yi masa yawo da hankali, inda ƙarshe suka tabbatar masa da cewa ba za su iya bashi sama da dala 300 ba, a maimakon dala miliyan 200 da yake nema. Ƙasar Labanan dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka faɗa cikin matsin tattalin arziki, wanda hakan ya tilasta gwamnati hana bankuna baiwa kwastomominsu kuɗaɗen da suka ajiye a bankunan.
To Allah ya kiyaye. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wata ƙanƙanuwar yarinya Farida, wacce bata wuce wata 2 a duniya ba. Kuma ta zo duniya da lalura kasancewar ba ta da gurin yin bayan gida. Iyayenta suka ce a duk sanda ta tashi yin bayan gida takan shiga wani yanayi da ke jefa duk wanda ya kusance ta cikin yanayi na ban tausayi. Don haka danginta suke roƙon a taimake su a ceto rayuwarsu da naira 290,000 da mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka buƙata.
Dangin sun ce suna da naira 100,000, don haka a cikon naira 190,000 suke nema. Don haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceci wannan ƙanƙanuwar yarinya Farida. Sai kuma takardar neman taimako ta wani mai suna Abdulrashid Ismail Sani, wanda shi kuma ya game da lalurar idanu ake neman naira 84,000 domin a kula da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar asibitin Muhammad Abdullahi Wase mallakar Abdullahi Usman, wanda shi kuma hukuntan asibitin ke neman naira 120,000 domin a ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce yana jin jiki. Da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Wasikar mu ta kaico a wannan mako mun same ta ne daga wani bawan Allah da ya nemi mu sakaye sunansa. Ya fara da cewa muna zaune da matata lafiya da yaranmu guda huɗu, kuma muna rayuwa cikin rufin asiri saboda ni ɗin ba wani ba ne face wanda yake rayuwa a ƙarƙashin wani ɗan kasuwa. Kullum abin da ya sallame ni shi nake yi wa iyalina cefane. Matata bata taɓa raina samuna ba. Wata rana Alhaji, wato mai gidana, ya ce ya kamata mu zo mu yi lissafi, yana so ya sallame ni domin nima in dogara da kaina. Saboda halin rayuwa ga kuma iyali. Haka kuwa aka yi. Muka yi lissafi, ya sallame ni tare da bani kuɗi masu nauyi, ya ce in je in yi jari. Na samu jarin kaina kuma na fara juyawa cikin rufin asirin Allah. A daidai wannan lokaci ne na haɗu da wata bazawara wacce na ce nan duniya babu wacce nake so in aura sai ita. Babu yanda ‘yan uwana da iyayena ba su yi ba akan na ajiye maganar aure ba yanzu ba, amma na ƙi jin maganar su. Haka na kafe sai da aka yi auren, tun da aka yi auren nan matata da yarana ba su ƙara jin daɗin zama da ni ba, wanda sai da ta kai har na saki matata. Ma sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan wasiƙa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Bashir Sharfa da Aminu.
Freedom, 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 freedom.